Sauti na 42, tarbiyyar yara, da yake zo muku daga cibiyar Haidar Center for Islamic Propagation. Bismillahirrahmanirrahim. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ali Muhammad. Koyar da samari yadda za su ƙetare wahalhalu da musibu, da yadda za su kutsawa dukkan wani aiki mai wuyar sha'ani domin samun natija mai kyau yana da muhimmanci sosai. Su koyi yadda za su tashi da asuba, su kutsa neman abin rayuwa ko tafiya karatu domin samun matsayi babba na ilimi. Ilimin ya zamanto shine hadafi, tare da shi tarbiyya da tsarkake rai. Aiki ya zo daga baya, yana daga cikin abu mai muhimmanci a rayuwar samari. Idan ba su samu aiki ba ko ilimi, rayuwar tana zamantowa cike da firgici da tsoro, cike da tunani da raurawar jiki da ruhi. Daga nan ne kuma sai mummunan tunani ya fara shiga su na cewa don me yasa su ba su da shi, don me yasa bai samu kaza ba. Daga nan kuma baƙin ciki da takaici da fushi suna iya sa saurayi ya shiga cikin halin shaye-shaye da munanan halaye, wanda yake nufin rushewar saurayi da al'ummar da yake ciki baki ɗaya. A ɗora shi kan tarbiyyar rashin gafala daga Ubangiji da mayar da komai zuwa ga Allah Subhanahu wa ta'ala, da nisanta sabo da keta hurumin Ubangiji, da nisanta keta dokokin ƙasa, da nisanta cutar wasu wasi da dukkan wani abin da yake shu'umi a rayuwa, da ɗora shi kan tafarkin yin tunani maɗaukaki, tunanin yadda zai samu mafita duniya da lahira, da kuma yadda zai kawo al'ummarsa canji duniya da lahira. Kuma a wannan lokaci musulunci ya keɓe saurayi hatta da motsa jiki, ibada da daddare, azumi da rana, da kuma wasanni da zai ringa yi na motsa jiki dare da rana. Waɗannan wasanni na motsa jiki suna taimakawa wajen samun daidaito a tunaninsa kamar yadda suke samar da daidaito a jikinsa. Wasanni suna nan kala-kala yanzu a duniya. Mafi shaharar su ƙwallon ƙafa, akwai tsalle, akwai gudu, akwai iyo a ruwa, akwai koyon harbi da hawa doki da makamancin wannan. Akwai musabaka da tsere. Yan uwan Annabi Yusuf suka ce mun tafi muna tsere, mun bar Yusuf gun kayayyakinmu. Alwasa'il juz'i na 13, shafi na 329. Tsere da sauran wasanni na motsa jiki nishaɗi ne na ruhi da jiki baki ɗaya, kuma ƙarfi ne ga saurayi, jarumta ce da sadaukantaka da kuma sauran halaye na kiyaye doka da zai koya a ciki. Akwai wasannin ɗaga abu mai nauyi da hawa duwatsu. Hawa duwatsu yana daga cikin abu mai muhimmanci wanda ke ƙarfafa dukkan jijiyoyi da jiki da ruhi da nishaɗi mai girma ga rai. Sannan a koyar da samari nisantar lalata abubuwan mutane. Sau tari akan samu ɓata gari idan ba su ji daɗin wasa ba, sukan fito su yi ɓarna. Yana da kyau a kama hannun waɗannan, a kuma datse wannan aikin da suke yi, a dakatar da shi, a kuma yi tunanin nan gaba ya za a yi a yi maganin sake maimaituwarsa. Wasu samarin da suke shaidanu ne masu tsananin ƙiyayya da ci gaban da wasu suka samu, hassada ta huda su, hassadan nan sai ta koma zuwa ga baƙin ciki kan dukiyar mutane, su ƙoƙƙona, su farfasa musu su, wai duk da sunan ɓangaren da suke goyon baya bai ci wasa ba. Wannan shaidana ce iblishiya. A ɗora samari kan turbar da za su kasance gwarazan imani, gwarazan biyayya ga tafarkin Ahlul Bait, gwarazan karanta Qur'ani da fahimtarsa fahimta sahihiya bisa koyarwar manzon Allah da alayensa, amincin Allah ya tabbata gare su. A ɗora saurayi ya zamanto gwarzon kamewa, mai koyi da Annabi Yusuf yayin da ya ce da sabo da Zulaiha ba ku isa ba.
Gwarzon imani, gwarzon tunani, tunanin awa ɗaya ya fi ibadar shekara. Ya zama gwarzo kamar Ashabul Kahfi yayin da suka bar dukiya da sarauta saboda imani da Ubangijinsu. Gwarzon galaba kan son rai, gwarzon nisanta haram, wanda ya san mummunan tasirin haram da yadda take rusa al'umma. Gwarzon aiki da jarumtaka wajen neman ilimi da gwarzantaka wajen fice a fagen ilimi ko aiki. Hakika wannan lokaci ƙarancin aiki da samun aiki ya yi wahala saboda adadin mutane da yake daɗuwa da sauri da rashin tsari wanda ya dace ga wannan adadi da yake ƙaruwa da kuma mai da mutane kamar kayan aiki da yawan hijira zuwa ga wasu ƙasashe daga wasu ƙasashe da rashin dacewa na ma'aikatan da ya dace da matsalar al'adu da rashin kula da asasin da ya kamata a dogara da shi na noma da kiwo da matsaloli da suka babaye wannan sun haifar da abin da ake kira rashin aiki ga samari wanda yake hadari a cikin al'umma. A ɗora samari kan tafarkin ƙarfafar ruhi da nisantar munanan halaye na hassada da mugun ƙulli da kawar musu da talauci wanda ke haifar da irin waɗannan miyagun halaye da samun musu da hanyar warware shi. Domin kiyaye wannan, a ɗora yara kan tafarkin adalci da daidaito da sanya musu wannan a ruhinsu da nisantar kuma shige gona da iri wajen son yara wanda zai kai su ga munanan ayyukansu su ji cewa kyawawa ne, wanda yake wannan al'amari ne mai haɗari da muka nuni a can baya game da shi, da nisantar tsanani da ƙeƙashewar zuciya da zafin rai da kuma nisantar duk wani abu wanda yake kaiwa zuwa ga hakan, da ƙarfafa su kan abin da yake alheri ne da samun musu da hanyoyin warwara kan abin da suke a kai na matsaloli, domin tsoron kada a samu tasirin wannan al'amari a kansu, wanda idan tasirinsu ya samu za a same su suna yawan keɓewa, suna yawan baƙin ciki, suna kuma yawan zaman banza, ga ƙarfi a jikinsu amma yana tafiya a zaman banza, da kuma jin haushi da neman ɗauke fansa akan mutane. Daga nan kuma sai kai su ko dai shaye-shaye ko sace-sace da munanan halaye daban-daban. Domin maganin irin waɗannan abubuwa, har ila yau ana iya ɗora su kan ƙarfin ruhi da ƙarfafa ruhinsu, kuma ya fi muhimmanci a ƙarfafa shi kan ɗamfarwa da sanin Ubangiji da imani da shi da fahimtar su suwaye da aiki wanda zai shagaltar da su wanda yake da muhimmanci a rayuwarsu, da kuma nuna musu darussan samun rabauta da taɓewa a cikin ayyukan mutane daban-daban, da kawar musu da jahilci da yake addabar su daga fala da take babaye su, da yi ba su ilimi wanda yake mai amfani, musamman ma ilimin da zai amfane su a duniyance da lahirarsu, da sanya musu azamar himma da ƙoƙari wajen yin aiki tukuru domin ci gaban rayuwarsu tun suna samari, da kuma riƙon sana'a ko kasuwanci ko wata ƙwarewa, musamman ma wacce iyaye suka koya musu, wacce akanta suke rayuwa, kuma ta nan Allah yake arzuta su abin da zai sa su su yalwata a wannan duniya. Sannan idan sun tashi yin aure, a duba sosai, a karanta yanayi, a karanta halinsu, halin wacce za su aura, halin dangi, matsayinsu na tattalin arziki, matsayinsu al'ada da makamancin wannan, wanda zai taimaka auren ya ɗore bayan an yi shi. Tunani kan wannan al'amari yana da muhimmanci sosai. Sannan neman auren ya kasance bisa asasin lizimtar kyawun halaye, musamman ma wajen zance da kuma tattaunawa, da nisantar auren tilas ga namiji ko mace, da sanin abin da ya shafi aure da rayuwar aure, da kuma yin gaskiya tsakanin juna ba tare da yi wa juna ƙarya ba, wanda ke kai rauni ga aure ko da bayan an yi shi, da koyar da su matsalolin aure da kuma hanyar warware su. Domin wani lokaci matsalolin auren suna zamantowa matsaloli ne na musamman, wani lokaci kuma sukan kasance matsaloli ne na bai ɗaya.
Wanda an san suna yawan faruwa a cikin al'ummar da suke ciki. To duk sai a yi musu orientation, a yi musu tarbiyya akan sanin su da kuma hanyar warware su, da kuma komawa ƙwararru ko dangi wajen warware wani abun wanda an riga an san su ne za su iya maganinsa. Da yawa samari suka kasa aure saboda sadaki mai tsanani da kuma kayan lefe mai girma da kuma kuɗin da za a kashe wajen biki masu nauyi. Don haka kowace al'umma da kowane gida su suka san hanyoyin da za su haffafa wannan ga samari da 'yan mata don samu yin aure da wuri. Shari'ar Musulunci ta yi kira bai ɗaya na aure ga iyaye maza da mata, kuma sa hannu daga cibiyoyin alheri da su kansu ƙoƙarin samari da sa hannun iyaye da kuma sa hannun gwamnatoci domin su ba da tallafin aure ga 'yan mata da samari shine babba hanyar warware wannan matsala. Auren samari da 'yan mata shine zaman lafiyan al'umma ko maganinta daga gurɓacewa. Matsaloli ne masu yawan gaske da muka lissafa su, waɗanda ƙarƙashinsu akwai bayanai masu yawan gaske, sai dai ishara ta wadatar. A sa hannu baki ɗaya domin cimma wannan hadafi babba wanda zai kai ga gyaran al'umma da kuma taimakon samari da 'yan mata waɗanda su ne za su riƙe al'umma ɗin a lokaci ba mai tsayi ba a nan gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.